Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda za ka hana mutum yin amfani da wayarka. Misali, kana da wani aboki ne ko kuma dai wani haka zai zo ya anshi wayarka kullum, bayan ka sayi data zai zo ya shiga cikin wayarka ya ƙarar maka da datanka gaba ɗaya. So kai kuma ba ka son ka hana shi wannan wayar. A duk lokacin da ya tambaye ka, kana son ka ɗauka ka ba shi saboda ba ka son ka hana shi, ko kana kunyan shi ne ko kuma dai wani abu da dai sauransu. So shi kuma a duk lokacin da ya karɓa sai ya ƙarar maka da data. So cikin ikon Allah wannan bidiyon zai nuna maka yadda za ka yi ka hana shi yin amfani da wayar nan. Ko da ka ba shi, zai zamana ba yi da wani amfani a gurinsa, duk inda ya shiga ba zai shiga ba. Sannan kuma wannan bidiyon matuƙar ka kalle shi daga farko har ƙarshe, insha Allahu in ka saita abubuwan nan da za mu nuna, zai rage wa wayarka ta Android shan data. Misali, idan wayarka tana shan data sosai, to wannan abun da zaran ka yi shi zai zo ya rage shan datan wayarka sosai da sosai. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je mu fara wannan bidiyon, ina tunatarwa in wannan shine farkon zuwanka, taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zaran na ɗora. Mu je a fara bidiyon. So za mu yi amfani da manhajar application ne, saboda haka zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description na bidiyon nan. Da zaran kun shiga sai ku yi downloading na wannan application ɗin kai tsaye. Bayan kun yi downloading, wannan shine application ɗin, gashi nan, kai tsaye sai mu buɗe shi kamar haka. Ok, kana buɗewa zai kawo ma wannan fiskar, sai ka danna "I agree". Ok, bayan ka danna "I agree" sai ka ɗan jira shi ya searching. So bayan ya gama searching, daga nan idan ka kula za ka kalli cewar ya kawo maka gaba ɗaya duk wani application da yake cikin wayarka, za ka kalla gaba ɗaya sun zo nan. So kai tsaye daga can sama za ka kalli inda aka ɗan yi alamar makunni, gashi nan. So kai tsaye sai ka danna akan wannan makunni. Kana dannawa kamar haka zai nuna maka wannan gurin, sai ka yi tick a daidai wannan gurin inda aka yi box "Don't ask again" ɗin nan, sai ka danna OK. So bayan ka yi haka sai ka koma baya. Daga nan za ka kalli, daga nan bari na ɗan yi zane. Daga nan za ka kalli ɗan alaman WiFi WiFi, sannan kuma nan kuma za ka kalli ɗan alaman service service haka. So kai tsaye idan kana son ka yi blocking na network ɗinka na WiFi ne, daga nan sai ka danna a kan. Yanzu misali bari in je kan application ɗinmu na YouTube, tunda yawanci bidiyon mu akan YouTube ne. So daga nan za ka kalli filin WiFi. Idan kana amfani da WiFi ne sai kuma ake ɓata maka WiFi ɗinka, so kai tsaye in ka zo ka danna a kan nan za ka kalli cewar ya yi cancel. Idan kuma da data kake amfani, so kamar yadda ke gani ga can alaman service ɗin data, kai tsaye sai ka danna a kai. Application ɗin nan na YouTube ka yi blocking ɗinsa. So duk wani application da kake son ka yi blocking ɗinsa, kama daga WhatsApp ko kuma Vidmate, duk wani application ɗin kai, idan ma kana son ka hana wayarka shan data kwata-kwata, za ka ga wasu application ɗin suna shan data a background ba tare da ka sani ba. Saboda haka duk wani application ɗin da ka san baka amfani da shi, ka bi shi ɗaya bayan ɗaya ka danna masa wannan alaman cancel, cancel, cancel. Duk wanda ka danna za ka ga ya koma ja, in baka danna ba kuma za ka gan shi yana nan a green. So kai tsaye sai ka daddanna musu, ka daddanna musu duk application ɗin da ka danna wannan abun. So ko da ka shiga cikin application ɗin ba zai aiki ba, zai yi ta yin searching, zai yi ta searching, amma kuma ba zai buɗe ba. Duk da kasancewar akwai data a cikin wayar, amma kuma ba zai taɓa buɗewa ba. So yanzu bari mu ba da misali da wannan application na YouTube ɗin, gashi nan mun danna masa wannan alamar. So yanzu bari mu fita. Ok, bayan mun fita bari mu nemo YouTube kamar haka, sai mu danna YouTube mu buɗe shi kamar haka. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan zai yi ta yin searching ne, ko da kwana za ka yi yana yin searching ɗin nan ba zai daina ba, ba zai buɗe ba kuma. Saboda me? Saboda ka yi blocking na application ɗin, ba zai sha data ba kenan. Idan ka ba wa mutum wayarka a haka, ya yi checking na balance ɗin data, zai ga akwai data amma kuma duk inda ya shiga baya shigowa, zai yi tunanin kawai matsala ne daga network. So ta wannan hanyar ne zai ɗauki wayarka kawai ya danƙa maka, ya ce maka gashi nan abun yaƙi, alhalin kai ne ka je ka kashe. So idan kana son ka shiga YouTube kai tsaye za ka ƙara komawa ne cikin wannan application ɗin. Bayan ka koma daga nan za ka kalli ɗan alaman cancel ɗin nan da kai. Ok, sai ka danna a kan shi kamar haka. Kana dannawa za ku ga cewar na wannan.
Cancel ɗin na jikin YouTube ya fita. Saboda haka bari na je na shiga application na YouTube. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ina shiga kai tsaye, gashi nan ya buɗe min YouTube ɗina kamar yadda kuke gani. Ɗazu kuma da yake a kashe yake, ko da na shiga baya nuna min. Ko da yanzu kuma in zan ƙara kashewa, sai kuma in ƙara komawa cikin YouTube ɗin, sai in refreshing page YouTube ɗin, za ku ga cewa gaba ɗaya ba zai ƙara kawo komai ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan idan zan wuce, kun ga zai tsaya a nan, ba zai ƙara buɗewa ba. So ta wannan hanyar ne za ka yi blocking na duk wani application ɗinka da ba ka son wani ya shiga ba tare da ya fahimci cewar kai ne ka kashe wannan abun ba. Za ka ga duk bidiyo za su yi ta searching, ba za kuma su taɓa buɗewa ba. Ok, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan kun ji daɗin wannan ɗan gajeren bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mu haɗu a wani sabon bidiyo.